Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko da suka isa gida, ta haɗa ruwa mai zafi ta yi wanka da shi, sannan kuma ta ci gaba da shan ruwan zafi kamar yadda aka faɗa mata. Cikin dare kuwa mararta ta ƙame sosai take jin ciwo, don haka ta miƙe daga kwancen da take. Sauka ta yi daga kan gadon tana zariya har ta haƙura ta cure waje ɗaya. Gadan-gadan haihuwar ta taho mata, hakan ya sanya ta yin nishi mai ƙarfin gaske, wanda sai da ya tashi Umar daga bacci. Subhanallahi, subhanallahi yake ambata. Haba Maryam, shi ne baki tashe ni ba, kina cikin irin wannan halin? Ko kula shi bata yi ba domin ba za ta iya ba shi amsa ba, kawai sai ta dukar da kanta tana wani irin nishin da ya razana shi sosai. Ki dakata, ki dakata, ina zuwa, bari na je na kira wanda zai duba ki. Yana faɗin haka ya fice, 5 minutes ya kai shi gidan, a rikice yake kiransu, da sauri suka fito suna faɗin, yaya, me ya faru? A ɗan firgice su yake musu bayani. Bayan da sauri matar Malam Buba ta zarike da shi kuma ya bi ta a baya, Hajjaji take yi kamar ita ma ta bi shi domin hankalinta ya tashi. Ko kunya babu Umar bai jira ta fara shiga ba ya shige, ya tsaya ya yi tiris ganin jariri kwance a ƙasa. A lokacin ita ma matar ta shigo. Baki yana sake ya ce, amma Maryam, kamar ban ce miki ki jira ni ba. Asha, asha, ka ji shirme, idan haihuwa ta zo an taɓa jira ne Umar? Haihuwa idan ta yi shirin fitowa sai ta fito, babu jira a ciki, yanzu fita na gyara ta tukunna. A'a, babu wani abun da zan taimaka. A'a, babu wani abun da zan taimaka miki ne? Ya magana irin ko a jikinsa bai ma san menene kunya ba. Shiru ta masa ta ce, ka fita mana. Fita ya tsaya bakin ƙofa, ita kuwa ta gyara jariri ta yanke cibi. A daren ta haɗa wuta ta ɗaura ruwa ta wanke jariri tas da mamansa. Shi kuwa Umar wani irin farin ciki yake ratsa shi. Jin son yaron yake yi da duk wasu gaɓoɓi na jikinsa. Washe gari da safe sai ga dangi kowa ya zo duba yaro sosai, dangin suka nuna kara ranar suna yaro ya ci suna Abubakar, sunan Malam Buba. Da farko sun so suna faɗa masa wani sunan, amma Umar ya ɓata rai ya ce babu wanda zai canza masa sunan yaro. Idan kuma ba haka ba sai a canza sunan. Haka suka bi cewarsa suna kiransa Abubakar. Takwaran yaro kuwa ya yi bajinta sosai. Hajja ta ƙara haƙuri sai da ta je ta ga ɗiyarta. Hajja ta kasa haƙuri sai da ta je ta ga ɗiyarta, ta ɗauki yaron ta kuma nuna farin cikinta sosai. Ita ma ta yi nata ƙoƙarin, mahaifin yaro kuwa ba a cewa komai domin yana ji da yaron. Sai dai wasu lokuta da yawa idan ya zauna yana kallon yaron, yakan yi tunani shi wane hali nasa mahaifin suke. Shi ma nasa iyayen suna son sa haka, amma kuma yaron amma ya rasa su, yanzu yaya suke ji a ransu? Sau da yawa yakan yi addu'a yana kuka yana roƙon Ubangiji ya nuna musu mahaifansa. Ya gan su su samu sukuni, shi ma ya samu sukuni. Madina. Sanye yake cikin babbar riga milk color, dogo ne samɓal, bai da ƙiba ko kaɗan, siriri ne, sai dai kuma yana da ɗan faɗi kaɗan. Duk da bai juyo fuskarsa ba balle na ga kamannin nasa. Duk da daga baya na kalle shi, amma kuma yanayin wankansa ya yi domin ya karɓe shi sosai. Sanye ƙafafunsa suke da baƙin takalmi sau ciki, kansa yana sanye da hula. Zanna mai zanen milk da brown. Left handed nasa ya sa ya ɗan shafi ƙeyarsa da ita a lokacin na ya arba da su. Rolex da ke hannun faffaɗan hannunsa. Tafiya ya fara yi a hankali cikin ƙulafucin son ganin fuskarsa. Na je bin sa da sauri da sauri amma fur ya ƙi juyowa, kamar wanda yake rowar fuskar tasa. A lokacin ne nake ƙara kusanci da shi, lokacin ƙamshin turare mai ƙamshin Arab yake cika min hanci. Har wani lumshe idanuwa nake yi, na kasa tantance ƙamshin turaren guda ɗaya domin ko a ina ban taɓa jin ƙamshin irinsa ba. Domin wannan ƙamshin daban ne, ban san yaya zan misalta muku shi ba. Binsa nake ne ko na ce sai ya jiyo na ga wane ne, wani gida ya kunna kai ya yi sallama. Ciki-ciki da muryarsa mai sanyin gaske. Abban Abdul na hango zaune a makeken falo mai girman gaske. Yana kallon sa ya faɗaɗa murmushinsa yana faɗin, ka ga manyan mutane. Har ka shirya? Sosa ƙeyarsa yayi yana zaunawa kusa da Abban Abdul ba tare da ya ce komai ba. Wata haɗaɗɗiyar budurwa ce ta fito da gudu ta zube jikinsa tana faɗin, brother, Allah ka samu latti, tun ɗazun fa muke jiran ka. Ash ya faɗa ya ce kai, amma bai amsa maganar ta ba domin ta danne shi sosai lokacin da ta zo zubewa a jikinsa.
Abban Abdul ne ya fara faɗin, "A'a, tashi mana, tashar masa daga jiki, kada ki sanya kayansa ya yi squeezing." Ɗagawa ta yi daga jikinsa tana faɗin, "Kai brother, sai a yi ta maka magana kana share mutane. Allah ni ma zan fara share ka fa." Murmushi ya ja faɗin, "Hmm." Tashi ta yi ta juyo gaban shi. Sai na ga ashe ma baby sister ce. Da sauri ne gaban wannan guy ɗin na tsira masa idanuwa. Wanda na yi da gaske sannan na gane cewa Abdul ne, gabaki ɗaya ya canza. Ya ƙara zama gentle, mature, ya zama cikakken saurayi. Fuskar shi fayau take, dogon hanci da kuma daradaran idanuwa suka ƙayata fuskar, kalar fatarsa sai sheƙi take yi. Baƙi ne sosai domin ko kaɗan ba a sanya shi a layin farare ba, amma kuma ya fi farare masu ɗimbin yawa ɗaukar idanuwa. Yana da kalar ƙima da kuma cikar kamala, yana da cika ido, sannan kuma yana da kyau yanda kallon farko za ka gane tsantsan kyawunsa, sai dai kana kallonsa kalarsa kalar ɗaukan ido ne. Ko kaɗan bai yi kalar raini ba ko kuma mashiririci ba, daga yanayinsa za a fahimci rashin son hayaniya a tattare da shi. Komai yake yi cikin nutsuwa yake yin sa, ya ainihin sanin martabar jikinsa domin yadda yake mu'amala da jikinsa gwanin sha'awa, kamar ba ya son ko da iska ta sauka a jikinsa. Yanayinsa na mutane ne masu tsantseni da kuma mugun tsafta, yanayin yadda yake kafa-kafa da abubuwa zai sanya ka fahimci haka. Kai gaskiya Abdul ya mugun burge ni sosai. Bai da shahararren kyau amma kuma yana da nasaba da kamala. Ummi ce ta fito, Muhammadu yana riƙe da hannunta. Tausayi ne sosai ya kama ni ganin yadda take tafiya da ƙyar domin ƙafafunta gabaki ɗaya sun riƙe. Abba da Abdul har suna rige-rigen miƙewa wajen taryo ta, Abba ya riƙe ta ta ɗayan gefen, shi kuma Abdul ya riƙe ɗayan. Murmushi dai tana kallon su cike da so da ƙauna. Jafar and Jamil suka ƙaraso da gudu suna faɗin, "Brother, oyoyo." Murmushi yana kallon sa ya ce, "Wait a little." Ummi ta zauna. "Sannun ku kun ji?" Gyaɗa kai suka yi da alamun amincewa da zancensa. Sai da suka dangana da Ummi. Sai da suka ƙarasar da Ummi kan kujera sannan ya dawo ya ɗebe su duka biyun. Zama yana faɗin, "Samarin Ummi sun fito." Murmushi Ummi ta tana faɗin, "Ga su nan kam. Da kuka sanya kaya iri ɗaya kamanninku ya ƙara fitowa." Dariya ya sauke su yana kallon su, komai kam iri ɗaya suka sa. Shi ya aika Najeriya aka yi musu ɗinki iri ɗaya shi da abbansa da kuma Muhammad da twins. Ko da takalmansu ma iri ɗaya ne. Miƙewa Abba yana faɗin, "Za fa mu yi late kun sani ko?" Gyaɗa kai Abdul ya miƙe yana faɗin, "Ummi, don Allah yanzu ba za ki je ba?" "Ba za ni ba Abdul, ina nan ina yi muku addu'a." Turo baki baby sister wanda ta sha atamfa riga da siket ya ɗan kama ta. Ta ɗaura belt tun daga kanta. Murmushi Ummi ta tana faɗin, "Ku yi haƙuri, na san ba za ku ji daɗi ba, amma kuma yaya za ku yi? Ba na son zamar muku kaya ne a wajen tunda kun ga yanzu ƙafofina suna ɗan damuna." Muhammad kamar zai yi kuka ya ce, "Haba Ummi, wane kaya kuma? Kin san fa ba za mu taɓa gajiya da ke ba, ke fa uwa ce, ta yaya za ki ambaci wani abun daban?" Murmushi ta ƙara yi tana faɗin, "Ku yi haƙuri to, akwai walima a gida ai ko? Kun san fa su Hajiya suna hanya, ba za mu tafi duka ba." Ba ta gama rufe baki ba Hafiza ta fito cikin doguwar riga abaya, ta naɗe kanta da kwalin. Ɗan kwalin da ta yi kyau babu laifi, sai Hamida biye da ita a baya. Suna takunsu sun yi kyau. Tana ƙarasowa ta kalli Abba ta ce, "Sadauki, mu tafi ko? Lokaci yana ja." "Okay." Abba ya faɗi haɗe da miƙewa. Lokaci guda duka yaran suka haɗe rai kamar hadari, hatta da twins su ma ɓacin rai ya nuna a fuskarsu. Gaba suka fara yi, Abba ya juyo yana duban su ya ce, "Mu tafi mana." Muna zuwa, Abdul ya yi ƙoƙarin faɗin. Baby sister kuwa waje ta nema ta zauna. Ummi ta ce, "Ya haka? Tashi mana mamana. Abban ku fa yana jiran ku." "Ai ni na fasa zuwa," baby sister ta faɗi. "Tun farko da na san da su za a je, da ma ban yarda da zuwa ba." Muhammad shi ma zama yana faɗin, "Ni ma na fasa." Ɓata rai Ummi ta tana faɗin, "Kun ga ba na son rashin kunya, ku tashi ku tafi." "Allah Ummi, ni kan ba za ni ba, wannan munafukar matar. Wallahi shi ma kansa Abba yana bani mamaki. Kamar wani mai aljanu, Wata rana ya juya ya yi ta yi wa mutane rashin mutunci, ya nuna kai da banza ɗaya. Ummi, wallahi duk abin da yake faɗi ina jin sa ranar nan fa. Ina ji yana cewa da aurenki da rashinsa ɗaya. Wallahi Ummi, ba zan ɓoye miki ba. Abba yana bani haushi. Ummi ta sunkuyar da kanta tana jin zafi, ba ta so yaranta su ji wannan magana. Ba ta so yaranta suka ji wannan magana ba. Asma'u, ki daina wannan zancen please. Abdul ya faɗi, yanzu Abban ya yi miki wani abun ne? Turo baki ta tana faɗin, brother, ai ko bai yi ba yanzu ya yi. Ko bai yi ba yanzu ya yi a baya, domin ko one week bai fi ba da fara amsa gaisuwar mu ne da Ummi ba. Kai, bai taɓa nuna maka komai ba ne, shi yasa ba za ka fahimci halin da muke ciki ba. Wallahi Abba baya kyautawa. Rikiɗewa yake yi kamar hawainiya, wata rana idan ya nuna mana so, za ka iya rantsewa ba zai taɓa canzawa ba, amma kuma idan ya canza komai ya fi mu daraja. Baby sister, ki yi shiru da wannan zancen, abban ku addu'a yake buƙata, ba sambatu ba. Abdul ne ya dube ta ce, Asma'u tashi, za mu tattauna idan muka dawo. Miƙewa ta yi. Ba don ranta ya so ba. Su ma sauran bin bayanta suka yi duka. Abdul ya nisa ya tsuguna gaban Ummi ya ce, Ummi, sanya mana albarka, za mu fita. Murmushi ta ce, Allah ya muku albarka, ya kare ku daga mummunan ido, ya ɗaukaka ku a ko'ina. Amin ya furta sannan ya miƙe ya fice. Turus baby sister ta tsaya tana kallon su Abba wanda suke jiran su. Ta sa kai. Ta buɗe jakarta ta ɗauko wani makeken spark baƙi ƙirin. Ta sanya a kan fuskarta ta canza tafiya tana taku ɗaiɗai. Haɗa idanuwa suka yi da Hafiza ta galla wa baby sister harara, ita kuwa baby sister middle finger ɗinta ta ɗaga ta nuna wa Hafiza, a hankali ta furta, "Fuck you." Sosai Hafiza ta harzuƙo ta dubi Abba ta ce, Sadauki, ka duba yarinyar nan irin gilashin da ta sanya a idonta. Wannan ai za ta sanya a yi maka ɗaukar wani mutum daban. Cikin manyan mutane fa za mu shiga. Kallon baby sister ya yi tana tafiya kamar ta ɓalle don rigima. Sai kwalmaɗewa take yi tana taku. Ta saka bag ɗinta classic, tsintsiyar hannunta da takalminta mai tsinin gaske, sai kuma bakinta ya sha coffee brown na lip gloss. Dariya sosai baby sister ta bawa Abba ganin yadda take kwalmaɗa. Ai kuwa ya hau yinta. Hafiza ta ƙule tam tana tunanin ta yi magana ya hau kanta domin ta ga kwana biyu ba a hannunta yake ba.
Dariya sosai baby sister ta bawa Abba ganin yadda take kwalmaɗa. Ai kuwa ya hau yinta. Hafiza ta kule tam tana tunanin ta yi magana ya hau kanta domin ta ga kwana biyu ba a hannunta yake ba. Wuce motar ta kamar bata gansu ba ta nufi motar Abdul. A'a, Asma'u, ina zaki? Ki zo mu tafi mana. Abba ya yi magana. Da hannu ta masa alamun a'a, shiru Abba yana jin babu daɗi. Abdul ne ya fito ya nufi motarsa tun daga nesa ya buɗe ta, ganin baby sister a jiki. Tana jin an buɗe ta buɗe baya ta shige da sauri. Muhammad ya ƙaraso da sauri ya shige gaba, shi kuma Abdul ya ƙaraso tare da twins. Kallon sa Hafiza take sai yanzu ta lura da kayan da suka sanya tare da abban su iri ɗaya. Haushi ne ya cika ta fam, iska ta ja wanda ya fito. Tsaki ta ja wanda ya fito fili amma babu wanda ya bi ta kanta. Abba, mu tafi, Abdul ya faɗi. To Abdul, dama kai nake jira. Hafiza shige, twins ku zo mu tafi, Abba ya faɗi. A Abba, za mu bi brother ne. Turus Abba ya da shirin buɗe motar da yake yi yana kallon yaran amma ya kasa furta komai. Sai kawai ya shige mota. Abdul shi ma babu daɗi. Ya juya tasa motar domin bai ji daɗin abin da yaran suka yi wa Abba ba. Zaune anti take a falo tana kallon TV, tashar BBC ta kai, kallon TV ɗin take yi, wani program aka fara. Da sauri ta fara yanayin fuskar ta ne ya canza zuwa fara'a. Da sauri ta fara yanayin fuskar ta ne ya canza zuwa fara'a. Mami, mami take kwalawa mami kira. Da sauri mami ta fito tana faɗin, anti lafiya? Ganin murna shimfiɗa fuskar anti ya sanya ta sakin ajiyar zuciya. Anti, me ya faru haka kike farin ciki? Kai mana, kalli mana. Ta nuna TV, kallon mami ta ce, anti, ni kan ban gane ba, menene? Kai mami, wannan fa da kike gani ɗan Najeriya ne a garin Maiduguri. Ya zama world best doctor. Kallon TV mami ta ce, ai kuwa anti, shi da iyalansa ne. I, su ne ma. Su ne, maman ce ma nake gani kamar na santa. Macen ce ma nake gani kamar na santa, wallahi kamar na taɓa ganinta. Dariya mami ta ce, kai anti, baki ji history nasu ba ne ba? Madina fa suke rayuwa, ta ina za ki santa? Kamanni ne kawai, kin san akwai lokutan da za ki ga wasu na zubin kama da wanda kika sani.
Haka ne Umma, amma dai wannan baki santa ba. Murmushi kawai anti ta ce, Murmushi kawai anti ta ce, ga matar sannan ma wannan mai baƙin abaya ita ma ai da atamfa ta sanya, ta ƙara fidda mu a duniya. Salama Husna ce sanya duka suka juya suna amsa mata. Shigowa ta tana duban anti ta ce, "Sannu da gida anti, yauwa sannu Husna, ya school ɗin?" Alhamdulillah ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Me kuke kallo ne na ga kun nutsu haka? Ta faɗi tana kai kallonta kan TV ɗin. Kallonta ta maida kan mami wacce take riƙe da remote control a hannu ta ce, "Mami, ya kuma kika canza channel ɗin?" Ya tsina fuska mami ta sannan ta ce, "Rabu da anti, wai fa wasu Nigerian ake nunawa a BBC. Shine take murna kamar wanda ake nuna ta." Miƙewa Husna kawai ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba domin ta san yanzu kaɗan za ta faɗi maganarta ta yi baƙi. Anti ta bai da kallonta wajen Husna tana faɗin, "Husna, ki ci abinci mana kafin ki shiga ɗakin." "A'a anti, wallahi na gaji sosai. Zan so na huta tukunna." Gyaɗa kai anti ta ita kuma Husna ta haura sama zuwa ɗakinta.
Madina. Abba ya ɗauki award da yawa domin ya cancance su, gashi kuma a halin yanzu shine babban likitan da duk duniya babu kamar sa. Hafiza sai washe baki take yi yayin da baby sister tunda suka je wajen taron ko haƙoranta ba su fito fili ba. Ta sha mur kamar bata taɓa yin dariya ba. Bayan an gama taro ana ɗaukar pictures, babu yanda Abba bai su taso su shiga photo ɗin ba amma suka ƙi. Abdul kan ma latsa wayarsa ya fara yi kamar bai san me ake yi ba. Abba ganin ba su da niyyar miƙewa ya sanya shi zuwa wajen su yana faɗin, "Abdul, Asma'u, ba kwa ganin me yake faruwa ne? Picture fa ake yi, ba za ku yi ba, kun zo duk kun bi kun haɗe rai. Shin wai ni ba mahaifinku ba ne ba? Ba kun zo domin taya ni murna ba ne?" Cikin halin ko in kula baby sister ta ce, "To ai Abba, na ga kamar kai ma ba ta mu kake yi ba, tunda muka zo sai ka ja matarka gefe. Sannan kuma hannunta ka riƙe ku yi picture, ba ma son ɓata hoto na masoya ne." Tsaki Abba ya yana faɗin, "Ke fa Asma'u akwai ki da faɗin magana, sannan kuma ga kishi, kin ma fi mamanki kishi. Yanzu me ya laifi dan na riƙe hannun mama, dan na riƙe hannun matata mun yi picture? Na ga ai ita ma mahaifiyarku ce." Miƙewa baby sister ta yi saurin yi domin wannan zancen ya fara taɓa ta. A fili ta furta, "Abba, ni ma ganin dacewar hakan ne ya sanya ba mu katse muku picture ɗinku ba." Tana faɗin haka ta yi saurin barin wajen tana tafiya da sauri da sauri. Da sauri Muhammad ya tashi ya bi bayan ta. Abba ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Ya mai da kallonsa a kan twins ya ce, "Ku zo mu tafi." Turo baki suka fara, Abdul ya wurge su da harara ta gefen ido, ala dole suka tashi. "Abdul, kai ma taso," Abba ya faɗi yana kallonsa. Miƙewa yana faɗin, "Abba, har in dai zan ɗauki picture to ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba, kuma daga kai sai Jamil da Ja'afar." Gyaɗa kai Abba yana nunin ya amince. A kufule baby sister ta isa gaban motar ta jingina jikinta, ba ta fi 4 second da tsayuwa ba. Muhammad ya ƙaraso, shi ma ya jingina. Wani saurayi ne ya ƙaraso wajensu cikin takun ƙasaita, shi ma ya sha riga jamfa da kuma hula. Gabansu ya tsaya yana faɗin, "Barkanku da hutawa." Kawar da kai baby sister ta yi kamar bata ji ba. Muhammad ne ya amsa. "Da Allah zan iya magana da ke?" ya faɗi yana nuna baby sister. Girgiza kai ta ce, "A'a, me yasa kuma?" ya tambaya. A kula ta ce, "Ban sani ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku.